Sai suka danna wajen Annabi Isa dan Annabi Musa, wanda kuke cewa kalamullah, kalamullah. Annabi Musa, muna roƙonka don Allah, ga aljannu, aljannu zaka ji maganar su kuma zaka gansu a ranar. Muna roƙonka, ga dabbobi, ga mutane, dabbobi sun tsaya. In kai mai imani ne, ko dabba ne take jin kishin ruwa, wallahi sai ka ji tausayinta. Ba daidai ba ne yanzu cikin Ramadanan nan abinci inda yake wahalan nan, kar ku ce wai ku in kun samu abincin da kuna da mudu 30 wanda kowane rana za ku raba mudu ɗaya, kar ku yadda ku raba abincin nan ya dawo mudu 15. Ku yi amfani da kwata-kwata, ku ba mu 'yan uwanku musulmai kwatan, Allah zai buɗe muku, Allah zai ba ku arziki. Kada ku yadda ku ce wai ku tunda kuna da mudun suga mudu 30, wato ya ishe ku wata cur, don haka ba ku bukatan siga da sai kun je kun saya. To kun bar 'yan uwanku, ku raba sugan nan ku mai da shi mudu 15, ku yi economic, a gaya ma yara da 'yan mata da matan gida, a ce to ku yi haƙuri, shan shuga yau ba za mu sha da yawa ba, akwai 'yan uwanmu mabukata, mu raba musu wannan suga, akwai masu buƙata, bari mu ba su mu ma mudu 15 nan, ka samu gida 15 ka ba su mudu ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Wata in ka bata suga ka kai ta haji, wata in ka bata shinkafa mudu ɗaya ka mata wato ka mata goma ta arziki. Wata in ka bata wato wata in ka bata kuɗi a cikin Ramadana 5,000 ko wani abu ta yi cefene, wato ka yi mata sallan, ka yi mata ƙaramar sallah. Me yasa ba za ku ɗauki abubuwa ba ku taimaki 'yan uwanku musulmai? In an muku magana ku ce sai masu kuɗi. A wannan lokaci da irin wannan yanayi da irin wannan zamani, kowa zai taimaka ma ɗan uwansa ne. Na kusa ya taimaka ma ɗan uwansa, wanda ya fi wani. In kana da mudu 2, dawo ka koma aiki da mudu 1. Mata kun ƙware wajen economic, mata kun ƙware wajen tattali, mata ku samu tsoffin mata dattabai su ba ku shawara. Za ku yi amfani da mudu 2, mata su koya muku ku yi adjusting, wato ku rage shi sai ku dawo ku yi amfani da mudu 1. Ko ka sha siga baka ji sugan nan ta yi ramba a bakinka, in ka yi domin Allah, mumini mumina, bawan Allah ya ci dalilinka, albarkan Allah zai cin maka. Ko ka ci ka ji suga ko baka ci suga ka ji daɗi ba, za ka kwanta a duniya. Shinkafa a ranar ma wani yake noman shinkafa ranar da ka mutu. A ranar wata injin shinkafa take sussuka, ta je injin shinkafa tana faɗa da mai injin shinkafa ba gama sussuka mata ba. A ranar wata take tsintan shinkafa ma za ta dafa a ranar. Kai, idan ka mutu a ranar ma shinkafan ma za a zo a dafa a kawo ƙofar gida ma mutane. Kuna zaman makoki, to ga dan shinkafa, ga Alhaji wani ya kawo buhu 2 shinkafa, Alhaji wani Allah ya albarka. Daga nan kai ma kana dan kurban shi, kana dan ka aika loman shinkafa, Alhaji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi, ma kana cin loman shinkafa. To ka daina cin shinkafa mana kai ma. Wannan rana haka za a je a zauna fa da masu fitowa ƙofar gida, sugan nan da ka ƙi ba mu mutane, sugan nan shine za a zo a yi shayi da safe, a cika langa-langa, bokati bokati ana kawa. Su wane ba suna ƙofar gida, ga suna a kawo musu cin abun nan. Wannan ya ce a ni ai na fi son dan Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, dan miƙo mini kofin Lipton nan guda ɗaya. Kai kana nan ana tattalla maka mari a kabari. Wannan ya ce a dan zuba mini, ga abokina, dan zuba mishi kofi ɗaya shi ma. Kana tsammani in Allah ya rubuta ka za a maka duka a lahira don in ya zo ya taziya sai a barka? Wai ga maka